الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, daren Alhamis, 14 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1445. 14 na kun sa haka ne ko? Da haka gobe ayyamul bid. Masu yin azumin 13, 14 ba za su manta ba, 15 kamar jiya aka fara sai yau. Wanda ya daidai da 22 ga watan 5, shekara ta 2024 miladiya. Muna cikin wannan littafi na Amalil Yawmi wal Laila, inda muke cikin babu du'a bainal adhan, ko za mu tashi shi. Mun tsaya darasi na 22, za mu tashi darasi na 23, hadisi mai lamba ta 102 daidai, shafi na 42 a wannan littafi mai albarka, Amali Yawmi wal Laila, na babban malami Ahmad ibn Muhammad, wanda aka fi sani da Ibn Sunni, babban ɗalibin Imamun Nasa'i, inda yake hikaito mana rayuwa Annabi alaihi salatu wasalam tsawon awa 24. Allah kuma da kansa ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ko iswatun hasana, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Ashe ba kowa ne zai koyi da Annabi ba sai wanda yadda akwai lahira kuma yana son Allah. Wanda kaga yana koyi da Annabi ya dage, kuma duk abin da Annabi yake so ya ga yayi, to sai da sharaɗin nan biyu. To a cikin littafin za mu tashi babu du'a bainal adhan, babun da yake magana akan yin addu'a tsakanin kiran sallah wal iqama da kuma iqama. Wannan guri ne mai muhimmanci kamar yadda muka faɗa. Allah Maɗaukakin sarki da kansa ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Cewa Allah da Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, ni zan amsa mu. Duk waɗanda ba sa roƙona, sai Allah ya kwatanta su da wata sifa, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, duk wanda suke girman kai gabarin roƙona, gabarin bauta min, sai yadkhuluna jahannam, da sannu za su shiga wutar jahannama, dakhirina, suna kaskantattu. Shine kuma Annabi ya fassara mana da ibadar a wani hadisin cewa addu'a huwa al-ibada. Ita addu'a da kake ganin ta tsantsarta ita ce ibada. Malamai suka ce ai ba addu'a ce kawai ibada ba, to amma na so a gaya ma ƙololuwar ibada shine addu'a. Kamar yadda Annabi yake cewa, zaka ji Bahaushe yana cewa wai burin maje haji a haba, in ka je kai ta sallah ba kai Arfa ba, hajijiya kai. Ai burin maje haji ya Arfa. In dai baka yi, za ga ko baka da lafiya sai an ɗauke ka an kai ka gurin an ajiye ka, amma ka je kai ta sallah ka gani. In kai ta sallah baka yi Arfa ba, baka yi aikin haji ba. Bahaushe ne yake faɗa kawai burin maje haji sallah, ba sallah kawai ake zuwa a yi haji ba, burin maje haji ya samu Arfa. To Annabi ya ce alhajju Arafa, gaba ɗaya haji Arfa ce. Shi kaɗai ake yi? Ba shi kaɗai ba ne, akwai sauran rukunai, amma saboda sauran akwai abubuwan da kake compensating idan baka yi ba. Amma Arfa sai dai ka jira wata shekara. Haka ne ko? Ga alhazai nan da yawa da suka yi shekaru. Saboda haka in dai baka yi ta ba, sai dai ka jira wata shekara. Isa ko mutum bai da lafiya sai an ɗauke shi a gurin ma akwai likitoci da suke ba da agaji. Kana kwance a gurin. Wata da ta kaya yarinya jiya ko da ita muna ta ce wani aikin hajji da ta je, tun daga jirgi ta fara rashin lafiya har ta dawo. To irin wannan ne misali an je ta ce wallahi ta komai yi mata akai. To shine za a ɗauke ka a wheelchair a je a ajiye ka a gurin, ko ambulance ka gani. To nan suke zuwa sai a ajiye ka har ka gama. Wane ka ji ko mahaukaci ne sai an ɗaɗɗaure shi dan ya zama Alhaji ne, Alhaji mahaukaci. Yawwa, ka gani? In ba haka ba to kaga babu shi.
To saboda haka wannan shine. To shi ma malamai suka ce saboda ita addu'a ita ce ƙololuwar ibada. Duk wani ibada da za ka yi, addu'a ita ce tushe. Kuma in ka ɗauka za ka gani, in ka ɗauki sallah za ka ga addu'a ta fi yawa a ciki. Azumi shi ma sai a gaya ma duk lokutan ka kowanne za a amsa addu'a ka duka. Sannan addu'a ita ce ta cika wato gamsuwarka duk a nau'o'in ibada da ake da su, nau'o'in tauhidi gaba ɗaya ka cika sun kana addu'a. Domin tauhidi gida nawa ya kasu? Ba uku ba? Tauhidin rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma was sifat. Wayannan guda uku duk wanda ya dage da addu'a ya nace musu, to za ga ya gamsu da su duka uku, ya gamsu da su. Domin da ka tashi addu'a za ka riƙa ya rabbi, rububiyya kenan, ya Ubangiji na, ka yadda cewa shine dama af'alul rabbi shine rububiyya, af'alul ibad kuma shine uluhiyya. Wannan su ne. To za ka duk ka tabbatar da su. Sannan ka tabbatar da abin da Allah madaukakin sarki ya ce, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Ya ku mutane gaba ɗayan ku mabukata ne a gurin Allah. Kowa yana da buƙata a gurin Allah, duk kuɗin mutum. Ba jiya muke ba da misali a karatun lu'ulu'u ba, na ce muku ƙaruna, misalin da na yi kenan cewa ya fi Dangote kuɗi nesa ba kusa ba, tunda Dangote shi za ka iya hararowa, shi ne namu ko, to ya fi shi kuɗi. Domin ƙaruna mukullan waya houses ɗinsa da store store kawai katti ne guda 40 suke ɗauka, mukullan da za a je a bubbuɗe inda ya kukkulle na dukiya.
Wato ma'ana aiki Dangote dala ce.
Shi kuma kaga original kuɗin ne ƙaruna. Shi ƙaruna wannan ma wani point ne. Sannan ƙaruna asalin kuɗi shine nasa fa, zinari da azurfa. A yau ko in aka ga dama a Najeriya ta ce ta daina amfani, kamar yadda aka yi da kuɗi a baya, kuna gani, ta ce an daina amfani da naira, Amerika ta ce ta daina amfani da dala, da yawa wasu mutuwa za su. Domin asalin dukiya shine dama zinare da azurfa, sai kuma noma da kiwo. In ba ka da wa'annan to kana tsaka mai wuya, har yanzu abin tausayi ne kai.
Yana cikin sauƙi akwai hannun jari a
Haka yake, gaskiya ne. To kaga idan yanzu Najeriya ta ga dama ta ce duk mai bishiyar mangwaro a gidansa daga yau duk ganyen mangwaro guda ɗaya ya koma 2,000, to masu mangwaro a gidansa sun zama billionaires a ranar. Saboda yarjejeniya ce, kullu shay'in lahu qima wa huwa al-mal. Yarjejeniya ce, ba gashi ba yanzu dai kamar yadda ai kuna gani duk yan boko matasa ma ba masu waɗanda ba sa ƙoƙarin su gano abin da ba sani ba, ai za su gane yadda ko ta harkar mining ɗin nan, ai ya kamata ka samu ilimi ba iya kawai daddannawar ba, cewa me yasa to yanzu ake so kaza ya zama kaza, a ko kuma yan ECOWAS suke kowa wanda suka ɓaɓɓalle ɗin nan, suka ɓalle kamar Nijar da sauransu da suka ɓalle, kaga ai so suke su kuɗin kansu, kuma idan suka yi suka yarda da shi ya fa zama kuɗi shikenan. To babu ranar da za a zo a ce ma dala da naira, azurfa da gwal an yi banin ɗinsu a duniya, babu, ba wanda ya isa, domin asali na Allah ne. Wayannan ku yarjejeniya ce ta duniya da kowa yau za a iya hawa a wato a yadda da shi, gobe za a iya sokewa. Ai iya corona da muka shiga da cashless policy duk ya koya mutane hankali, sun gane. Wanda iya a cashless policy iya kuɗi ne da shi kawai a lamba, ai ya gane kuransa da kuɗinka, amma sai da ka zama almajiri. Mutum za ga yana roƙo da Allah a taimaka a bashi, kuma mai kuɗi ne, amma mai garin kwaki a gida da gero da dawa da duk kayan haɗi, ba abin da ya dame shi, domin yana da abinci. To saboda haka gaba ɗayan mu mahallin shahidi shine muna da buƙata a gurin Allah. Isa hadisi ingantacce, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa man lam yas'alillaha yaghdab alaihi.
Duk wanda baya roƙon Allah, to Allah zai fushi da shi. Imam Shafi'i ya ce Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adamu hina yaghdabu yus'alu yaghdabu. Allah yana fushi da mutum idan ya dai ka daina roƙon Allah. Dan adam kuwa idan ka dame shi da roƙo sai ku bata, ko ɗanka ne ko matarka, kaga dai dole ce cewa aka yi a ɓangaren ciyarwa da matarka da mahaifiyarka, in abinci ya rage guda ɗaya ba wanda za a ba, matarka ta fi babarka haƙƙi. Ka ji wani abu da yake kaga maganar biyayya dama uwa ta fi, amma wajen ciyarwa kuma matarka ta fi babarka haƙƙi, ta fi ta haƙƙi. To ko ita da ake zuwa za ka ga wato wani kullum haƙƙi ne akan wata ran ma magana kana ji sai ka fice, uwa baka ji ba, domin tambaya za ta yi ba kuɗin kaza. Ƙwarai ɗanka da zai zo wani sa'in ya shiga gaishe ka ya yi sallama, amma sai ka koro shi kar ka, shi bai iya sallama ba saboda tambaya zai yi, fita ka bani guri ba ka iya, kuma ya yi wallahi kuma ka ji, saboda tambaya zai yi. To Allah kaɗai shi kaɗai ne baya gajiya da roƙo, shi yana nan abin yana gabansa ba abin da zai da shi. Amma ɗan adam ko ƙasa yake baka kullum, ka zo ya ɗiba ya baka, ka ganta dai available, ya ɗiba ya baka. Wata ran idan ka shigo, in ka zo zai ce kai ba za ka iya ɗiba ba, shi ya gaji. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Shi sai Allah ya ce wallahu huwal ganiyul hamid. Allah shine mawadaci kuma shayabo, wanda yake mai godiya, mai jin godiyar da aka yi. Annabi ya gaya mana cewa duk wanda yake roƙon Allah addu'arsa ba ta faɗuwa. Ko dai a baka abin da ka roƙa, ko a baka wanda ya fi shi, ko a ajiye ma sai ranar lahira. Sannan na gaya wanda dattijo wata ran muna tattauna, na ce baba, idan Allah ya baga dama ya ƙyale ka kana roƙonsa ko to zai amsa ma, dan in baya so ya amsa ma sai hana ka roƙon. Akwai wanda ba sa iya addu'a. To ka gode wa Allah in kana addu'a kullum, sai dai illa iyaka wataƙila kana bin baka bin shortcut. Akwai shortcut wanda zai tafi yanzu asibitin Aminu Kano, kawai direct zaka ce da ya miƙe yanzu ya bi Court Road ko kan gada, sai wannan ya je ya jima ya ma dawo bai je ba, kaga dai zai je amma ya bi wata, ko wanda zai tafi gidan sarki kawai ka ce bi ta ja'in. To akwai wanda har yanzu hanyar sun ɗau hanyar amma kuma ba daidai, wato aka ba su, an ba su wrong information, sun bi wani wajen daban, za su je amma ba za a daɗe. To shine amfani shi kuma bibiya, sai ka sami yadda za a taƙaita ma zuwa gaban Allah Maɗaukakin sarki. To wannan babun yana ɗaya daga cikin babubukan da suka ba mu ƙofa akan cewa ga abin da ake yi Allah ya amsa addu'a. Amma ku duba ku ga, za ku ga muna wasa da su da yawa, za ku ga ba ma amfani da shi, muna wasa da su. Babu du'a bainal adhani wal iqama, tsakanin kiran sallah da iqama. Da ya ku ji mai annabi ya ce, qala hadathana Abu Abdurrahman qala hadathana Isma'il bin Mas'ud qala hadathana Yazid bin Zurai'in qala hadathana Isra'ilu an Abi Ishaq as-Subai an Yazid bin Abi Maryam an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala. Babban malami Ahmad bin Muhammad ibn Sunni ya ce malaminsa Abu Abdurrahman Imamun Nasa'i kenan ya karantar da shi, shi ma shehin malaminsa Isma'il bin Mas'ud ya karantar da shi, shi ma ya ji daga shehin malaminsa Yazid bin Zura'i, shi ma ya ji daga babban malaminsa Isra'ilu. Isra'ilu a larabci Abdullahi kenan, ya bani Isra'ila, isa laƙabin Annabi Yaqub ne a cikin Qur'ani. Banu Isra'il, bani Isra'il ƴaƴan Annabi Yaqub kenan. Isra'ilu yana nufin Abdullahi. Ana bi Ishaq as-Subai, shi kuma daga malaminsa Abu Ishaq as-Subai, an Yazid bin Abi Maryam, shi kuma daga Yazid dan Abi Maryam, an Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karbo daga Anas dan Malik sahabin Annabi, Allah ya kara masa yadda. Kale ya ce kale Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo tsira da aminta Allah su tabbata a gare shi ya ce addu'a'u, yin addu'a, la ita addu'a la yuraddu bainal adhani wal iqama, ba a juyar da ita in kai ta tsakanin kiran sallah da iqama. Kowa yana da buƙata mai yawa a gurin Allah, amma tsakaninmu da Allah su waye masu kiyaye? Da yawan mu ana kiran sallah ana tsaye ne, A nafila da ake yi, musamman sallar magrib, in maliman bai fito ba, ai za ga sahabbai da an kira sallah kafin annabi ya fito dukkan su na fulfuli suke. Ga hadisin na Ibnu Hajar ya kawo a cikin Bulugul Maram cewa muna yin sallah raka'a biyu, annabi bai hana mu ba, yana cikin sunna ta qaririya. Kai sallah raka'a biyu kafin liman ya zo, ka daga hannu an kira sallah, ka yi addu'o'i, sannan ka yi sallah, ka roƙi Allah. Bukatunmu da yawa amma ba mai. Kana neman aiki, ka fara business, kana so ya kilikin, kan abubuwa da yawa, inda za a ba mu takardu kowa a ce ya cike bukatunsa, kowa sai ya cika su, amma ba ma yi. To bari ku ji, na kawo akwai wata lakta da na yau mata da azumi a masallacin Zera, akan addu'a muka yi ta. To ƙarƙashin wannan sai na zakulo wasu da zan tuna mana kawai. Mu ma maza muna buƙata cewa wayannan lokutan murka kirdadan su, wallahi zaka ga abubuwan ka sun tafi. Gini ka sa a gaba, Allah zai shiga. Wani business ne, Allah zai shiga. Wata kwangila ce, Allah zai shiga. Ko me kai dai kawai ka tsaya ka kiyaye, ka yi da kyakkyawan niyya. Sannan lokutan kowanne ka riƙa kirdadansa, haka ake yi. To annabi ya ce tsakanin kiran sallah da iqama ba a juyar da addu'a. Idan mutum yayi, ba a juyar da addu'a. Sai annabi ya ce fada'u, ku yi addu'a. Guri na biyu banda iqama shine lokacin addu'a fi jawfil layli, addu'a tsakiyar dare. Idan dare ya tsala, lokacin da wani ya tashi yana ta mining, kai ka koma zuwa ga Allah, ka kira Allah, kai naka mining din zuwa ga Allah shine ma mai dahir. Ba zancen za a damfare ka, ba tunanin za a iya kaza, ba galaxy ba ne da suka gudu ko. To saboda haka mining na gurin Allah shine mai dahir. Ka tashi da daddare kai mining, zaka sha mamaki. Wannan guri na biyu kenan. Wannan akwai dalilansa da yawa shi ma, domin annabi alaihi salatu wasalam yana gaya mana hadisi ingantacce, hadisin Bukhari, cewa duk tsakiyar dare Allah madaukakin sarki yana sakkowa saman duniya, sakkowar da ta dace da shi, ya riƙa tambaya: man yastaghfiruni wa man yas'aluni, wa zai nemi gafara ta an gafarta mar? Kwakyariyar da kai da rana, da ka buya kai da wanda kai a bayyane, ka nemi gafara a gurin Allah madaukakin sarki. Wa zai roƙe ni na bashi? Shi Allah neman mai roƙon yake. Ina maroƙa? Duk ga mu nan, ta nan ne muke maroƙa. Ina maroƙa? Allah ya ce to ku roƙa. Hadisin Bukhari ya kawo wannan. Guri na uku, duburus salawatil maktubat. Idan ka gama sallar farilla, ku fahimta da kyau, ko Ahlus sunna ne kai, ku gane, Sheikhul Islam ya kawo a cikin Majmu'ul Fatawa ko Majmu'atul Fatawa nasa cewa wato ƙarshen sallah ta farilla idan mutum ya yi addu'a Allah yana amsa. Kawai maganganu biyu suka yi. Ba ina nufin a yi addu'a jama'i ba, wani ya jiyo ya riƙa cewa bin salati kaza, ba shi ba. To shine suke magana biyu, wasu suka ce sai bayan ka yi sallama, wasu kuma suka ce a abin da ake nufi shine a ƙarshen sujjadarka, lokacin da kake sujjada ka dage da addu'a Allah maɗaukakin sarki. Ko kuma wasu suka ce a tahiyya. Kuma magana tahiyya, addu'o'in da annabi ya ce ku roƙi abin da kuke so ta fi ƙwari ma. To magana biyu suka yi, ko dai kai addu'ar da kanka bayan ka yi sallama ka roƙi Allah abin da kake so, bayan ka gama du'aul mas'ala, du'aul ibada kai. Kun san akwai abin da aka dora mana, za mu ji su a cikin karatu, cewa astaghfirullah, astaghfirullah, allahumma anta salam. Bayan ka gama wa'annan da annabi ya koyar da kai, sai kuma ka roƙi abin da kake so. Wannan maganganun akai, ba wai wani ne zai jiyo ya riƙa gaya muku ba. An fahimta? Ba shi nake nufi ba. Saboda haka wannan shine guri na biyu. Na uku, na nawa? Na huɗu. To na huɗu da daga cikin abubuwan da malamai suka kawo shine wannan da na kawo, bainal adhani wal iqama. Na biyar, inda nida'i lis salawatil maktuba, yayin kiran sallar farilla, yayin kiran sallah ta farilla. Lokacin da ake kiran sallah, mun faɗi adab guda biyar a nan. Ladabi na farko, amsa kiran sallah. Na biyu, yi wa annabi salati. Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Alwabilus Sayyib min al-Kalim at-Tayyib, littafi ne da ya yi shi akan azkar mai kyau, mai muhimmanci kuma. Sannan na uku, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Na huɗu, raditu billahi rabba, da muka yi satin da ya wuce.
Na biyar, ka roƙi abin da kake so, shi ma lokaci ne dahir. Ba ina mata suke ba su ne masu cewa a tafi gurin wane, wato gobe da nisa, ko kuma ga yawo jini na wuce in yi miki kaza kamar kaza. To ga abin da yake dahir daga bakin da baya ƙarya. Wancan kwa neman kuɗi yake yi, gwara ki zo ki bi wannan layi. Saboda haka shine na huɗu ko? Sannan na biyar, inda nuzulul gaifi, yayin saukar ruwan sama. Ya tabbata hadisi, mun biya da ku wasu shekaru a baya a cikin Al'adabul Mufrad, cewa yayin da ruwan sama yake sauka ba mai da hankali yake a ta kallo ba, ko a ta shewa, ko a ta wasu abubuwa marasa kan gado. Addu'a ake yi. Bawan Allah, kana da buƙatu, an sa ma rana ko ka sa rana, aure ya sako ka a gaba ko ka sako shi a gaba, ka kowa sani. Saboda haka ka kirdaji wannan lokacin. Wani yana nan ya riƙe ma kuɗi daga ɗan business, baka sani ba sai ya bakale. Ka gaya wa Allah, ba shine ubangijinsa ba, gaya masa irin wa'annan abubuwan, duk abubuwan da suke damun ka gaya wa Allah, domin shi sami'u du'a ne, yana ji kuma yana amsa addu'a. Shine na biyar, yayin saukar ruwan sama, domin annabi ya ce addu'a inda nida'i wa tahtal madari lallai mata ruddan. Annabi ya ce ba a juyar da addu'a lokacin da mutum ya yi ta inda nida'i, lokacin da ake kiran sallah, da kuma lokacin da ake ruwan sama. Hadisi ne da wato Imamin Albani ya inganta shi a cikin silsila, hadisi mai lamba ta 378. Wuri na shida shine fi sa'atin minan laili, wani lokaci ba wai rabin tsakiyar dare da aka faɗa. Ai kaga tsakiyar dare shine yanzu ka ɗauki dare, rana ta faɗi ƙarfe 7 saura, a ɗauka 7, to sai ka ce daga 7 zuwa 12 awa 5 ne, daga 12 zuwa ƙarfe 5 na asuba awa 5, awa 10. To sai ka raba gida uku kawai, awa 3:30. In ka ce ƙarfe 10:30 shine dare na farko, an fahimta da kyau ko? Ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 1, ƙarfe 1:30 ko 2 shine kashi na biyu. Daga ƙarfe 2 ko 1:30 zuwa 5 shine akira, wato ƙarshen dare. A wannan lokacin kowane lokaci ka tashi yayi. Za ga wani mai hikima da dabara sai ya kirdaji yadda zai iya, sai ya bari saura awa 1 ma sai ya miƙe. Wani kuma zai tashi abin da zai koma ya kwanta, ba zai tashi ba sai lokacin rakatul fajiri, domin yayi abin da zai ya koma. To amma dai mu fahimci lokutan da kyau, saboda annabi alaihi salatu wassalam shi ma ya gaya mana hadisin Muslim cewa inna fil laili sa'atan la yuwafiquha muslimun. Lalle a dare akwai wani lokaci da ba wani musulmi da zai dace da wannan lokacin, yas'alu khairan min amri dunya wal akhirah, ya roki Allah alheri na al'amuran duniya da lahira, illa adahu iyyahu wa zalika kullu laila. Kun ji? Ba sai Allah ya baka abun nan kuma kowanne dare ne, ba iya Ramadan ba. Ita wannan ƴar sa'ar, sa'a ce kankanuwa da ba a faɗe ta ba, amma fa kowanne dare ne. Na shida ko na bakwai? Na shida ko? Sa'atu yawmul juma'a, na bakwai ne. Na bakwai, akwai wata sa'a ranar juma'a. Malamai sun yi magana biyu. Wasu suka ce lokacin da liman yake tsakankanin kuɗuba, wannan zancen yana da rauni. Zancen da ya fi kyau shine cewa wata sa'a ce bayan la'asar kafin faduwar rana. Kafin faduwar rana. Shi yasa za ga wasu na da hikima, sai mutum ya je ko mai ya tafi bal ko ya tafi a gayyace shi dan tsiya ma, a rana ake wasu, a rana ake event center ranar juma'a da ake amsa addu'a. Shi yasa aure yake ta samun matsala. Daidai lokacin da ake amsa addu'o'i, lokacin kuma saba wa Allah ake. A daidai sa'an nan, a daidai sa'ar ake rashin mutunci. To sai ga wasu masu hikima, wani yana da wani abu ya sa a gaba, sai ka ga bayan la'asar daga ƙarfe 5 sai ya rabu da ku. Daga kawancan ya koma ya je tewa annabi salati, ya tewa annabi salati. Yana yi da yayi salati, ya ji ya dan yi da dan yawa, sai daga hannu ya ce Allah ina da buƙata kaza.
Yayi ta yin wannan har rana ta faɗi. Bawa Allah, ka ɗora wannan ka gani. Aikin daidai suke da masu ƙwallon ƙafa. Ai ba da su nake ba, Allah gafarta malam. Yawwa, ai ba banda aikin biɗa, aikin da ya dace. Ai kun san ba a karɓa aiki sai ya dace da mai abubuwa biyu: al-ikhlasu wal mutaba'a. Ku kiyaye, sai ka yi abu da ikhlasi da kuma koyi da annabi. Idan bai hau wannan layin ba, to baka hau ba. Shine na bakwai, an gane ko? Na takwas, inda shurbi zamzam, lokacin da mutum ya je daga zamzam, ko a nan ne yanzu ka ɗauka ka sha, annabi ya ce ma'u zamzama lima shuri bala. In dai ka sha zamzam da niyyar da ka sha, to Allah zai biya ma bukatarka. Ko yanzu aka baka zamzam, ka ɗaga bakinka ka sha da wata niyya, da yarda Allah za ka samu buɗi. Yasa wanda ya je Saudiya ya yi ta wannan duk zuwa shan zamzam, to me zai kai ka Saudiya ka sha wani ruwa in ba zamzam ba? Ai ganganci ne wallahi, ka je Saudiya ka sha wani ruwa duk daɗinsa ya kai zamzam ne? Gashi nan kuma available, ka sha a gurin ka ɗiba, in dai ba ƙatuwar roba suka gani ba, ɗan robobi dai haka da yiwuwa lita ba za ka ƙyale ka suke. In ƙatuwar nan ce sai a yi ma magana, amma ɗebowa kai ta ɗebowa duk lita a galan ɗaya kai ta zuwa kana ajiyewa a ɗakin, ba ruwan wani, har wanka sai kai da abinka, ba ruwan kowa da kai. To ma'u zamzama lima shuri bala, ruwan zamzam duk da niyyar da ka sha, Allah zai biya ma buƙatar. Wane mutum? Hadisi ne shi ma da yake ingantacce, ba da Albani ya inganta shi a silsila, hadisi mai lamba ta 5502. Na tara, wa fi sujudi, lokacin da mutum ya faɗi yana sujjada, shine mafi kusancin lokacin da kake da alaka da ubangijinka. Saboda haka lokacin sujjada shi ma lokaci ne da zaka dage kai wa Allah wato kirari, kana roƙonsa. Shine na tara, domin annabi alaihi salatu wasallam yana cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthiru addu'a. Mafi kusanci abin da bawa yake kasancewa tsakaninsa da ubangijinsa shine me? Shine a sujjada. Sai annabi ya ce ku yawaita addu'a. Na 10, wani hadisin Muslim ne. Na 10 shine ya ce inda sima'i siyahi diyaka, yayin da ka ji zakara na tara lokacin da ka tashi cikin dare, shi ma lokacin amsa addu'a ne. An fahimta? Amma ba zakaran da ya haukace ba, wani zakaran ya haukace tsakiyar dare, yanzu ma an kaje ya kaje yana tara. Duk wanda suka yi kiwo sun sani, za ga shi ba shi da lokacin, shi ba mala'iku ya gano ba wannan. Amma wancan na cikin dare za ga mala'ikun rahama ya gani, kamar yadda annabi ya faɗa. An gane ko? Annabi ya ce idza sami'tum siyaha diyakati fas'alullaha min fadli fa innaha ra'at malakan. Idan kuka ji tarar zakara, shine amfanin kiwon kajin Hausa, ko da yake na Turawa ma suna tara ko yawwa. To saboda haka ya annabi ya ce in kun ji wannan tarar, to ku roki Allah. Tsakiyar dare ka tashi fitsari, ka ji zakaran ka na tara, to tsaya a lokacin, ko ba alwala ba komai, ka roki Allah sai kai gaba. Annabi ya ce domin mala'iku suka gani, kuma mala'ikun da suke gani su na rahama. Wane mutum? Na 10, inda du'a'i bi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yayin da ka tashi yin addu'a kace, yayin da ka zo a addu'o'inka kace la ilaha illa anta, bayan kai wa Allah kirari, ya Allah ya Rahman ya man lahu mulku samawati wal ard ya man huwa hayyul la yamut ya ilahi wa ila ya ilahana wa ilaha kulli shay, ire-iren wayannan kalmomin kana taiwa Allah kirari, sai kuma kai wa annabi salati, sai kuma kace la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan ka nuna wa Allah cewa fa duk zuwa masallacin ka kai ka fi kowa tsiya. Ka nuna kai ba kai komai, to a ibadan ma da aka ce ayi kai ba komai kake yi ba. To insha Allah ta'ala shi ma annabi alaihi salatu wasalam ya ce za a amsa ma addu'a, domin ya inganta hadisi ingantacce, annabi ya ce da'awatu dhinnun idda'a biha wa huwa fi badal hut la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin lam yada' biha rajulun muslimun fi shay'in qaddu illa istajaba Allahu la. Hadisin Tirmidhi. Wannan addu'a ta annabi Yunus, falawla annahu kana min al-musabbihin lalabitha fi badanihi ila yawmi yub'athun.
Wannan abin ya faɗa, la ilaha illa anta subhan Allah, cewa ba dan ya faɗa ba sai mun bar shi a cikin wannan shark ɗin ko whale da ya haɗiye shi har sai kiyama ta tashi. Sai ranar alkiyama kifi zai haɗiyo shi, shi a nan zai tashi. Tun ma mata hufa akbara, shi nan ne kabarinsa. To amma yana faɗan wannan, Allah ya ce kifi ya fito da shi. Fa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim fa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin. Saboda haka nan da nan Allah ya sa bishiyar dima ta fito ta lulluɓe shi, duk da jikinsa ya dahu, sai jikinsa ya recovery kuma ya dawo. To saboda haka yin addu'a da wannan yana sawa Allah madaukakin sarki ya amsa addu'a. Annabi ya ce ba wanda zai addu'a da ita ba sai Allah ya amsa mara. Shi za a yi Allah madaukakin sarki a ayar, in za ku tuna da Allah madaukakin sarki ya magana, sai ya ce wa kadhalika nunjil mu'mini. Bayan mun tseratar da Annabi Yunus, to mu'minai ma in suka yi irin wannan, su ma haka za mu ci gaba da tseratar da su. It means bai tsaya kan Annabi Yunus ba, in dai aka dora kuma zan tseratar da ku daga duk abin da yake damu. Wuri na 12, idza waqa'at alaihi musiba fada'a bi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In dai musiba ta faru, baka fara korafi ba wasu abubuwa daban, sai ka fara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Addu'ar Ummu Salama. Kaga lokacin da mijinta ya rasu, su suka fara hijira, da Annabi ya hijira ya koma Madina, da ita da mijinta Abu Salama su suka fara bin Annabi. Awwalu baitin hajara ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To da tana jin daɗin zama da abinta, da ya rasu sai ta faɗi wannan addu'a, ta ce ayyul muslimina khairun min Abi Salama. Ta ce Annabi dai ya ce duk wanda ya faɗi wannan Allah zai bashi abin da wanda ya fi abin da ya fi abin da ya rasa. To amma ni kuma duk cikin mazajen nan da nake gani ban ga wanda ya kai Abu Salama ba, domin da bata taɓa kawo Annabi zai aure ta ba, domin ta manyanta, tana da 'ya'ya, abubuwa daban-daban, ba taɓa kawowa ba. Tana jin cewa ai ba ma kufu'inta ba ne. To shi sa ta faɗi wannan. Da Allah ya amsa addu'a ta, sai gashi Annabi ya tura a je a gaya mata yana son ta da aure. Allah ya amsa addu'a ta, domin tana ta tunanin waye ya ba Abu Salama, sai Allah ya kawo mata Annabi alaihi salatu wasalam. To saboda haka shi ma yayin da musiba ta faru, ko me bayan Allah, ko takalminka ne ya tsinke, kana tashi kaga ya tsinke, kai wannan addu'ar. Ba wai sai an yi mutuwa ake inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ma'anarta zaka kalla, Allahumma ajurni fi musibati. Musiba ce, Annabi ya ce tsinkewar takalminka musiba ce. Ko waya kake yi kana cikin yi wanda ala zai shigo caji ya kare, ai musiba ce. Sai kai istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa aqlib li khairan. Saboda haka bai ka koma korafi, kai addu'a. Ko kana cikin yi wata ba ma caji ba ne kawai ta ɗauki, kai isti ko kati ya kare, kaga an samu matsala ai. Kuma kai wato kai ka kira da kyar ka samu, wanda ka kira din ba a samun sa, sai yanzu ka same shi, kuma yanzu in ya tafi shikenan. To saboda haka wannan shine abin da ya kamata a lura, shi ma a sa shi a cikin wato tsarin rayuwa na yau da gobe. Na 13, du'a'un nasi ba da qabdi ruhil mayyit. Wane mutum? Addu'an mutane bayan an ɗauran mamaci, in an zare ran mutum. Me yasa Annabi cewa yi, Annabi alaihi salatu wasalam ya shiga gurin Abu Salama lokacin idansa ya kakkafe, sai Annabi ya rintse mai idan. Da ba haka ake ko in kaga mutum, Annabi ya ce idan rai ya fita tabi'ahu basar, sai gani ya bi shi, domin haka ake yi da shi. To in ganin ya bi shi sai ya tsaya haka, sai a shafa ruwa, in ya kafe sai a goga sai ya dawo. An taɓa ruwa aka daɗe shi, in kuma bai ma jima da rasuwa ba kai haka da hannu zai dawo. Kawai da ka san idan ya tsana ko in ka taɓa shi yana dawowa, to haka shi ma idan mutum ka dawo mar da shi, in ya kafe sai a taɓa ruwa a shafa zai dawo. To Annabi alaihi salatu wasalam wato lokacin da ya ga ya shiga sai ya ce inna ruha idza qubida tabi'ahu al-basar. Da ya ga Abu Salama ya ce ku sani cewa shi rai idan an zare shi gani ne yake bin sa. Sai ya ce la tad'u ala anfusikum illa bi khair. Ya ce ina ba ku shawara, kar ku yi wa kanku bakar addu'a, kowa ya addu'a alheri. Ai za ga wasu mun shiga uku mun lalace bishi kenan, wai mai ba su ya tafi. Sai Annabi ya ce fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taquluna.
Mala'ikun da suke gurin da aka zare rai, duk abin da kuka faɗa za su ce amin. Ga wasu suna shi kenan mun shiga uku, wallahi kuma daga ranar suka shiga uku. Wannan kalmomin da kuka riƙa faɗa su suka jefa ku a masifa. Yana faɗa, yana mutuwa, to ku yi masa addu'a ta alkhairi cewa to Allah Maɗaukakin sarki ka yafe masa, shi kuma yadda ya mana Allah kai masa irin wayannan abubuwan, mu kuma Allah ka duba bayan mu. Haka ake yi, ka ba mu juriya da haƙuri, sai ga an zauna lafiya a family. Amma wallahi wayannan maganganun da yawa wasu mamatan su suka bi su, domin Annabi baya ƙarya, kun sani. Shi ya faɗa ya ce ba kalmomin da kuka faɗa mala'iku suna cewa amin, mun shiga hukun mun lalace, amin. Shi kenan daga yau shi yake ciyar da mu, shi wa ya bashi? To shi ya ce ku roƙe shi, wanda ya bashi za ku roƙa. Saboda haka yana da muhimmanci a kula da wannan. Kun ji hadisin Muslim. Na 14, addu'a wa indal marid. Lokacin da ka je gaban mara lafiya, me kun ka dame shi da surutu, addu'a za ka yi wanda dama wasu da dabara ma zai ce to kai ma yi mana addu'a. An fahimta da kyau ku? Yawa, amma ba a zuwa a ta hira ana ai wani ma irin wannan ciwon fa shi ake a mutu, ba a buƙatar wannan. An fahimta da kyau ku? Yawa. Na 15, da'watul mazlumi, addu'ar wanda aka zalunta bayan Allah. Shi sa kuka ji muna cewa yanzu abubuwan hatta wannan mining din da duk matasa suka ai shugabanninmu ne suka jaza mana. Duk sun yi fabricating hunger, almaja'atul mufta'ala, sun kirkiri yunwa, sun cinsa wa mutane. Kun fahimta? Shi yasa kowa yake so ya kuɗi ta ƙarfin tsiya. Domin in aiki ne ka hau igiya ka sako babu. Duk layin da ka shiga yanzu ba inda ba hau igiya an sako ba, NYSC ba, in dai wannan rigar ce an sa, zaka ga almajirai ma sa ta suke yanzu a hanya, ga su nan a hanya, yawwa kowa ya sa ya sako, amma ba aiki. Almaja'atul mufta'ala kenan, da gangan in ana so a ruguza guri da gangan ake kirkira, fabricating hunger, a kirkire ta a jefa wa al'umma. To sai an kasa zama daidai, sai matasa su kasa tunani mai kyau. Domin matasan mu yanzu ba sa tunani mai kyau, kana ganin tsarin su. Dattijuwa da ta zo muna magana da ita, ta koma makaranta, take cewa ta shiga B.Ed take, ta ce duk 'ya'yanta ne a cikin yara, ta ce in aka yi tambaya, ta ce wallahi ba sa iya ba da amsa. Mining din wace amsa za su bayar? Na ce ai ba mai ba da amsa. Na ce ai kwakwalensu yanzu gaba ɗaya yana kan wani abu daban. Ai na faɗa a karatunmu na Lahadi cewa ba fata nake mana ba, amma yanzu faɗuwa JAMB da WAEC da NECO da UTME yanzu aka fara. Domin dama fama ake, ballantana yanzu da gaba ɗaya aka yi concentrating akan wani abu na neman duniya kawai. Karatu yanzu Allah ya ji kansa kabbara huɗu ce. Eh, arba'u takbirat, karatu yanzu ya zama marigayi Allah. Sai wanda illa man rahimahullah, wanda aka yi da gaske a kansa. Amma za ku ga ba ma tunani. Wanda su za ga kana ɗaukan ƙasashe yanzu ka je Murtaniya. Murtaniya ai Afirka take. In ka je Murtaniya tunaninsu ba irin, ai an gaya mana ma, ba masu Alƙasim ya faɗa ma a ranar cewa wato Telegram, wanda suka yi rijistar Telegram mutum miliyan 14 da wani abu, mutum miliyan 11 da wani abu duk 'yan Najeriya ne. To 11 point wani abu duk 'yan Najeriya ne. Gaba ɗaya da gangan. Kuma ƙwaƙwalwar da Allah ya ba mu tana da yawa. Muna da ita amma ba mu amfani da ita. To saboda haka wannan shine abin da wanda aka zalunta. Shi yasa muke cewa to mahallin shahid da na kawo wannan magana shine mu zaluntar mu aka, ko shakka babu. Shugabannin mu yanzu ba ta mu suke ba. Wasu abubuwa suke yanzu banda shigantaka, kullum rayuwa tana ƙara tsauri amma ana ƙara matsa ma. Duk abin da yake kake kusa da shi zai iya ɗan taimaka ma. Wutar lantarki ba an ba ruwan talaka da su. Kullum ƙoƙari ake duk tunda dai an ciyo bashi na IMF, to sai abin da suka ce. Zaka ga wai ana gaya ma cewa wai IMF ta ba da doka. Wanda Najeriya ina ake haka? Ta ba da me yasa? Saboda ka'ida za ka kalla, kai ma duk wanda yake cin bashin ka za ka ga tsoron ka yake ji. In cewa kai ya tsugunna ya riƙa binka a tsugunna zai bi ka, domin kuɗi kake bin sa. To abin da yake faruwa da mu kenan, mun gama ciwo bashi kuma kowa in ya zo ci yake, ba ranar biya. Saboda haka shi sa muka zama bayi. Wutar lantarki, ilimi, dama an kai matakin da yanzu in ka ga mutum da fararen kaya, in dai na public school ne, Kawai likafanin ilimi ya sako. Allah ya ji kansa daga ƙwarai kuwa. To komai ba da kake gani, komai sun lalata shi. In ka ga mutum yanzu ɗansa a public school ba yadda zai ne, kai ma ka sani, domin su ma shugabannin 'ya'yansu ba sa nan. To saboda haka gashi za mu tatar da mu je mu abinci kuwa kullun ƙara tsada yake. Mutum yana buhun shinkafa yanzu in ka wuce da shi kallon ka ake, kai ɗan gata ne. Wanda ka wuce za a ce wa inna insha Allah bikum lahiqun. Bare ko ba iya makabarta ake faɗa ba yanzu, a haɗuwa da buhun shinkafa ma haka, wa inna insha Allah bikum lahiqun. Wallahi za ka ɗauko shi, za ka ga mutum a hanya magidanta wani in a mashin kake, in a wani abin hawa kake, sai magidanta fiye da 10 sun ma magana. Yanzu kwa nawa? Ina gaya ma wannan ya tambaye ka wani ma haka, wani da gangan zai tsaya ku ta hira yana ka ga buhun shinkafan nan da kaza, sai ya baka labarin sanda yake siyan buhu biyu uku ya ajiye, yanzu sai ya gaya ba awo yake da gangan. Wasu irin shugabanni. To abin da ya sa mahallin shahid muke cewa ai masa addu'a domin suka ƙara lalacewa ko billahi allazi la ilaha illa huwa tsiyar sai ta baka, domin addu'o'in mu karɓaɓɓu ne, domin zaluntar mu ake. Shi yasa muke cewa kamar direba ne ya ɗauko ka zai kai ka Abuja. To direban nan idan kana so a rabu lafiya shine ka bi yadda yake so. In ba haka ba zai ta tuƙin tsiya, ya san har wani abu suke, sun san yadda suke zuwa ba in za a yi karo su kauce. Sun sani, ka tambayi direbobin ka ji. Akwai yadda ake zuwa a gwamza a mota gefen iya fasinja da sauran, amma shi sai ka ji an ce ya tsallake. To idan direba ya ɗauko ku, addu'a kuke Allah ya kai ku lafiya. In yi ma rashin mutunci yana sauke ku sai ka shaƙe shi. Mu yaushe za mu shaƙe shugabanninmu? Ran da za a yi zaɓe shine ranar shaƙewar. Ba ma iyawa. Kun ga duk wannan tsiyar da ake, bari a buga kujen siyasa a fara raba taliya, za ku sha mamaki. Na rantse da Allah za ka ga mutanenmu kamar ba su ne na jiyan nan ba, ba tunani. To muna yin wannan addu'a ne domin kar su ƙara burma mu a rami, amma ba wai dan su ne mana abin da muke so ba. Wannan shine gaskiyar magana. Ba wai dan suna yin abin da ake so ba, a'a, dukan mu suke, amma addu'a muke Allah ya sa bulala ta faɗi. Shine addu'ar da muke, amma ba wai dan suna yin abin da ake so ba. Wannan shine sinadarin da yasa wasu suke ganin cewa wai a'a a hau bari yanzu a tsitsine shugaban, ba shine jarumta ba. Domin direba da ya ɗauko ku zai kai ku guri, kake ta cewa kai direba ka ci kaza kazarka, duk abin da za ka yi ka yi, ka ɗauko giya ka bashi kace ya sha. To in ma bai escaping ba zai iya kashe ku duka. To abin da yake faruwa kenan bayan Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Amma ba ma jin daɗin abubuwan da shugabanni suke mana gaba ɗaya. Gaba ɗaya za ku ga ba ta mu suke ba. Eh, addu'a da muke yi shine, ai kaga kullum magana da muke yanzu ba muna cewa mai girma ba har ba ya sauka ba. Kaga yanzu ba shine direba ba. Sai mu ce to alheri ba har ya mar Allah ya masa. Bani mai kaga yanzu ba direba ba ne, ba wanda zai ja. In kaga ya ja ka kai kaje. Amma wannan motar dole ka shiga. Dole ne ko ka ƙi ko ka so, ta ƙarfin tsiya za a danna ka a motar sai an kai ka Lagos wallahi. To abin da yake faruwa kenan bayan Allah, mu riƙa fahimtar wannan da kyau. Shi yasa za ga Imam Ahmad ya ce da yana da addu'a guda ɗaya da Allah zai amsa, aka cewa za ka yi, ya ce shugaba zai wa. Me yasa ya Imam Ahlus Sunna ya ce saboda in ya gyaru ni zan zauna lafiya, idan ya ɓaci ni ne a ƙasa. Yanzu masifa ta zo, kafin ta zo kansu sun tsallake sun bar ƙasar, kai ne a ciki. Wannan shine sinadarin, amma ba ma jin daɗin abu kwata-kwata. Sai ka je mutum sai ya je asibiti zai ga 1000 mara lafiya ya kasa biya ta ganin likita. Na rantsewa da Allah, ₦50 ko da sai da na gaya wannan ce mutum yana da iko irin wannan kawai ya je ya tsaya 1000 an zo charges ɗin da za a yi na jikin wannan ATM ɗin da za a cira babu. Kuma shi mai aikin kashiya ɗin yana ce mai shi kawai ya matsa, ya matsa. Ai gani nake in ka samu kanka irin wannan kai ma za ka iya aikin kawai 1000 wata ranka ce yau ka ajiye ta, duk wanda ya zo ya rasa 50 bari in cika mar.
1,000 mutum nawa zaka ba? Kamar mutum 20 kenan. Ka san wanda Allah zai ji kanka da shi. To irin wayannan abubuwan zaka gani wani sai dai haƙura. In ba bai haƙura ba, likitan da yake so ya gani saboda bai biya ba zai tashi, domin ƙarfe kaza ya tashi, sai dai ya ga wani. Kuma shi ma bai wasa ba sai ya ƙara bukin. Haka fa ake. Saboda haka wannan shine guri na gaba. Kun ji addu'ar wanda aka zalunta, domin annabi ya ce da'watul mazlumi mustajaba wa in kana fajiran. Kun ji, wanda aka zalunta addu'arsa Allah yana amsa, ko fajiri ne, ma'ana da Hausa ko dan iska ne, in dai aka zalunce shi to Allah sai ya saka masa. Yanzu ko yan iska ne, mu zaluncin da shugabanni suke mana ai ya isa, ai ya isa. To kun ji misali fa kenan, ko yan iska ne sai Allah ya saka musu, domin ba kuɗin su ba ne. Sai annabi ya ce fa fujurihi ala nafsi, fajircin sa yana kansa, zaluncin da kai mai yana nan. Hadisin Imam Ahmad, ka duba Sahihul Jami', hadisi mai lamba ta 3382. Guri na 16, du'aul walidi liwaladi, yayin da iyaye suka yi wa ɗansa addu'a, ita ma lokaci ne na amsa addu'a. Na 17, da'watul waladi, wato waladi liwalidihi, lokacin da ɗa yake wa iyaye addu'a shi ma gashi nan, idza mata al-insanu in qada amaluhu, can gurin awaladin salihin ya da'u lahu, mahaifinka na kwance kana mara addu'a, yana rayan ma kana mar cewa Allah ya raya shi ya kara masa tsawon rai, karɓaɓɓiya ce. Isa Imamu Shafi'i ya ce wanda baya yi wa iyayensa addu'a a rana sau 5, ya ce to ba mutumin kirki ba ne. Akwai aiki ko? Ya ce idan kana yi sama da 5 kai ne mutumin kirki. Ya ce idan kai kasa da 5 to kai ba mutumin kirki ba ne. In ka tsaya daidai 5 daidai, ya ce to kai bai na zalika kawama, la ilaha ula'i wa la ilaha ula, muzabzabi da bai na zalika. Kai ba dan duniya ba, kai ba dan lahira ba, kana tsakiya, sai ka haura. To shine muke bayan ba da formuloli, in ka sa su a addu'o'inka ne yau da gobe sai ka kana yi 20 ma a rana, ka huta. Na 18, na 19, addu'a ba da zawali shams, bayan rana ta yi zawali. Eh, wannan hadisi ne mai kyau kam. Idan rana ta yi zawali kafin azahar, da yawa mutane ba su san wannan lokutan ba. Idan rana ta tsakiyar sama kafin azahar, lokaci ne da ake amsa addu'a. Shi ma ya kamata mu kiyaye shi sosai da sosai. Me yasa wani zai ce me dalili? Akwai Abdullahi bin Sa'ib, Allah ya kara masa yadda, ya ce wata rana annabi ya kasance yana yin yusalli arba'an ba'da an wato an tazula shams qabla zuhur. An gane ko? Na'am. To ai na ma saura ɗaya, guda 20 ne dama. Na 20 to addu'a wa inda al-istiqaz min al-layl, lokacin da ka farka da daddare, shi ma lokaci ne na amsa addu'a. Lokacin da ka farka, annabi ya ce idan ɗayan ku ya farka da daddare, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Sannan sai ka ce Allahumma ighfirli. Ko iya wannan ka faɗa ka koma ka kwanta, to Allah zai biya ba buƙatar ka. Hadisi ne ingantacce, hadisin Bukhari. A gurguje sauran sai gurare wanda za su tafi aikin hajji yayin jifa, guraren jifan na guri ne na amsa addu'a. Na biyu, lokacin da mutum ya samu damar shiga Ka'aba, Ka'aba kowa ake bari wanda ya samu dama, gurin shi wannan guri nake faɗa. Na uku, lokacin da mutum yake kan Safa, ai kun san mutum ya je kan Safa addu'o'i yake, to yayin da kake kan dutsen ka roki abin da kake so, ba a faɗa ba komai ba, ko kan Marwa. Saboda haka guri ne na amsa addu'a, wanda za su tafi aikin hajji sai a yi tanadi. Sannan na huɗu shine lokacin da aka je Mash'arul Haram, lokacin da za a yi yanka gurin Mash'arul Haram ɗin nan ga mahajjata, shi ma lokaci guri ne na amsa addu'a matuƙa. Sannan sai tsayawa a Arafa, gurin Arfa din, duk gurin da kuke kewaye ba Jabalu Rahama ba, to suke zuwa suna hawa su kashi ma akai, an ce wani kai kashi zaka samu kuɗi, banda ɗan Najeriya wallahi kuwa. Wayin kawo dutsen Jabalur Rahama, Jabalur Rahama ba bai da alaka da aikin hajji ko ta kusa ko ta nesa.
Amma wallahi haka zaka ga mutanen mu suna hawa su kashi, wai in kai za ka yi kuɗi. Yanzu kuɗin da kai ma ka tafi aikin hajji bai ishe ka ba. Muske to sai adab a dunkule. Ladabin da zan gaya mana shine yana da kyau mutum in zai addu'a ya zamto yana cikin alwala, ya kalla alƙibla. Duk wannan adab ne da mustahabban abubuwa ne, yana da kyau. An fahimta da kyau ko? Ya kalla alƙibla bayan yayi alwala, kuma san samu ne ya zamto lokacin yayi aswaki ko yayi brush, don mala'iku ne za su halarce shi. Wayannan suna ɗaya daga cikin bayan Allah. In muka mamaye wayannan, ko ba mu duka ba, ya zanto mun riƙe wasu mun dimance su, abubuwan mu za su tafi daidai insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. Babi na gaba, babu ma ya qulu ba'da rak'atay al-fajr. Babin da mutum zai faɗa idan yayi rak'atay al-fajr, shi ma yana da muhimmanci. Annabi cewa rak'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rak'atul fajr ta fi duniya da abin da yake cikin duniyar gaba ɗaya. قال حدثنا إبراهيم بن محمد بن الضحاك المصري قال حدثنا محمد بن سنجر قال حدثنا عبد الوهاب بن عيسى الواسطي قال حدثنا يحيى بن أبي زكريا الغساني عن عباد بن سعيد عن مبشر بن أبي المليح عن أبيه رضي الله عنه. ابن السني يتي مالا منسى إبراهيم بن محمد بن الضحاك المصري، kun ga yayi yawo da yawa kenan. Ya karantar da shi kuma malaminsa Muhammad bin Sanjir ya karantar da shi, kuma ya ji daga malaminsa Abdul Wahhab bin Isa al-Wasiti, shi kuma ya ji daga malaminsa Yahya ibn Abi Zakariya al-Ghassani, shi kuma daga malaminsa Abbad bin Sa'id, shi kuma daga malaminsa Mubashir bin Abil Malih, shi kuma daga mahaifinsa Abul Malih din. An abihi shine radiyallahu anhu annahu salla rak'atay al-fajr, cewa yayi sallah rak'atay al-fajr. Ba cewa raka'atan al-fajr, kuskure ne. Raka'atay al-fajr ko raka'atal fajr, duk wanda yake karanta larabci ya san dalili. Yawwa, saboda haka raka'atay al-fajr ko raka'atal fajr shine abin da ake faɗa. To duk wanda bayan yayi sallah raka'a biyun nan ya ce oke annahu salla raka'atay al-fajr, yayi sallah raka'a biyu, wa anna rasulullah salla qariban minhu, annabi yayi sallah raka'atay al-fajr kusa da shi, raka'ataini, raka'a biyu, khafifataini, masu sauƙi. Thumma sami'tuhu yaqul, ya ce sai na jiyo annabi wato yana cewa, wa huwa jalisun, yana zaune, Allahumma rabba Jibril wa Israfil wa Mika'il wa Muhammadin nabi sallallahu alaihi wa sallam, a'udhu bika minan nar, thalatha marat. Bayan an yi raka'atay al-fajr sai ka faɗi wannan: Allahumma, ya Ubangiji, rabba Jibril, ubangijin mala'ika Jibrilu, wa Israfilu, ubangijin Israfil, wa Mika'il, ubangijin Mika'ilu, da Bahaushe yake cewa mun kaila, Mika'ilu ne, wa Muhammadin nabi, an gane ko, da kuma annabi Muhammad annabinsa, a'udhu bika minan nar, Allah ina neman tsari a gare ka, a gurinka daga wuta. Sau uku ake faɗa. To an zo magariyar tikewa kenan ko? To ina da bayanai da nake so in ƙara akan wannan guda biyu, to amma sun ce wani lokaci yayi, za mu hakura sati mai zuwa sai a tuna mu insha Allah ta'ala, za mu yi bayanin sai mu dora akan raka'atayil fajiri, nau'o'in abubuwan da ake biyawa da kuma hikimar kawo sunayen ma na wayannan mala'iku insha Allah ta'ala. Allah ya a sati mai zuwa a Kamul Jana'iz ne ko Malam Muniru? To ko na yi yanzu tunda akwai lokaci ko? Yawwa, bayanin shine raka'atayil fajiri, abubuwan da ake biyawa. Annaba akwai ruwayar da ta zo cewa ana karanta Fatiha zalla, hadisin na Aisha zalla. Ina faɗar wannan ne domin ka riƙa tanwi'i, yau in kai wannan gobe kai, sai ka riƙe sunna annabi, duka hadisan ka riƙe. Saboda haka Fatiha zalla ɗaya kenan. Akwai kuma wanda ake biya Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a ta biyu kuma Fatiha da qul huwallahu. Wannan bayan alfijir ya kullo kenan, an kira salatu idan in kuma alfijir ya kullo kawai. Na biyu kenan. Na uku, Fatiha da qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbadi wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Aya cikin Bakara, aya ɗaya. Raka'a ta biyu, Fatiha da qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an Wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Me ga rashin ayar? Fa in tawallaw fa qulu shahadu bi anna muslimun. Kun ga dai duk muslimuna ne a ƙarshe. To wayannan su ne waɗanda ake yi. An gane, yau kai wannan, gobe kai wannan, jibi kai wannan, sai ga kama mai sunna annabi. Duka hadisan ka riƙe, kuma duk hadisai ne authentic hadisai. Abin da nake so in kara, malamai suka ce abin da yasa aka ce Jibrilu, me yasa aka faɗi, yana nan a cikin du'aul istifta. Ai akwai gurin da Hisnul Muslim za in ka zo buɗe addu'a zaka ce Allahumma rabba Jibrilu wa Mika'il, in za ku tuna ta. Yawwa, aka ce saboda duk mala'ikun suna da alaka da rayuwar ɗan adam. Me yasa aka ce mala'ika Jibrilu saƙon da yake ɗauke da shi shine yake raya ɗan adam ta hanyar ruhinsa, domin wahayi yake zuwa da shi. Ɗaya kenan. Shi kuma Israfil shine mai hura ƙaho, shi ma maganar rayuwa ce. Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum, ba ita ba, fasa'iqa man fis samawati ko wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Saboda haka da ya busa ƙaho duk sai a tashi. Shi ma yana da alaka da rayuwa. Sannan na uku Mika'il, me aikin sa? Shi wannan busa ƙaho. Mika'il ruwan sama, shi yake tasarrufi wajen sakin ruwan sama. Lita nawa za a saka a garin nan, shi Allah zai ba umarni cewa a saka a Kano lita kaza. To shi kuma Allah ya ce wa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayyin afala yu'minun. To wannan shine dalilan malamai suka ce da yasa aka zaɓe su cikin mala'iku. Sannan kuma Annabi Muhammad ko kat ne gaba ɗaya rayuwarka yake tafiya da ita, domin wanda baya bin sunna annabi matacce ne a doron ƙasa, matacce ne a doron ƙasa. An fahimta da kyau ko? To wannan shine a'udhu bika minan nar, ina neman tsari a gurinka daga wuta. Talata mara, sai uku ake faɗan wannan. Wannan hadisin malam ya kawo masa, amma ya kawo masa lamba cewa yana da rauni, amma hadisin a gurin Ibnu Hajar ya inganta. Ka duba takhrijin al-azkar, za ka ga malam Ibnu Hajar ya inganta shi. Saboda haka za ka iya faɗan wannan sa uku bayan kayi. Akwai wata sunnar kuma ko bayan kayi raka'atai alfajr ka ɗan ka shingida. Shi Ibnu Hazm ma cewa dole ne kafin ka tafi sallah asuba, ya ce dole ne sai ka shingida haka. Suna annabi ne. Bayan an yi shi za a ke so a yi a gida. In a makara ka tashi sai ka yi haƙuri ka tafi masallaci. Bayan an idar da sallah ana rama ta ita raka'atai alfajr. Ina ga ya kamata mu tsaya a nan. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sati mai zuwa a kamul jana'iz zami, saboda ko da yaushe sai ana taɓa wato ran cewa ya gane ba zama ya zo yi ba. Eh, yi za muke sashi kuna kallon watan da zauri ma yake zagayowa. Allah ya datar da mu. Wallahu almusta'anu alaihi tukun. Na'am. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Waɗanda suka yi mana wasiya da addu'o'i na alkhairi, Allah ka biya musu bukatunsu. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Muna roƙo Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka, ƙasar mu Allah ka zaunar da ita lafiya. Kuncin rayuwa da talauci da ake fama da shi Allah ka yaye mana. Duk waɗanda suka sa aure a gaba da waɗanda aure sako a gaba, Allah ka shiga lamarinsu. Masu neman aiki da sana'a Allah ka agaza musu. Matasanmu da 'ya'yanmu da suka kauce hanya Allah ka shirya mana su. Allah ka sa mu gama lafiya. Duk abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka iya mana shi. Shugabannin mu Allah ka nuna musu tausayin mu, ka saka musu tausayin mu a cikin zukatansu. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa la umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'a ridaka ya rabbal alamin. اللهم استجب دعاءنا ودعاء من وصانا بالدعاء. اللهم أنت عالم بحوائجنا فاقضها برحمتك يا هادي يا سلام. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.